Turƙashi! 'Yan bindiga sun kai hari, sun kashe mutane da yawa, har da tsohuwa 'yan shekara 85, wa iyazu billah. DHL Dandalin Hausa Labarai, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman ƙararrawa kamar haka. DHL. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai kawo muku sahihan labarai. Kun san ba makon mu sai da zakara. 'Yan ta'adda sun damu jihar Katsina da hare-hare. Bari ku ji daga bakin wannan shahararren ɗan jarida wadda muke kira Shakson, zai ba ku bayani dangane da abubuwan da suka faru da irin ta'addancin da 'yan ta'adda suka aikata. A saurara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To a nan kuma wasu marasa imani ne na 'yan bindiga, kamar yadda kuke gani, inda tawagar su da kuma dandazon su suke kai mummunan farmaki, kamar yadda wato wasu daga cikin wato waɗannan 'yan ta'adda suka kashe wata tsohuwa a shekara 70 da wani abin, kamar yadda za ku kalla a cikin wannan bidiyo. Mai sauraro, idan ka daure ka kallaci wannan bidiyo, za ka tabbatar da cewa 'yan ta'adda ba su da amfani a cikin al'umma face wato cutar da al'umma da suke da zalunta su da kashe al'umma da sa musu kuɗaɗen fansa waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kamar yadda za mu sako muku a cikin wannan bidiyo da muke ɗauke da shi na tsawon minti 8, inda tabbas mai sauraro, idan ka daure ka kallaci wannan bidiyon, za ka tabbatar da cewa rundunar 'yan bindiga sun daɗe suna ta'asa a arewacin Najeriya, wanda har kawo yanzu dai gwamnatin Najeriya tana iya bakin ƙoƙarinta da kuma sojoji da 'yan sanda wajen ganin sun kawar da waɗannan 'yan ta'adda, amma har a yanzu ba a samu matsaya ba. Kamar yadda za mu sako muku a cikakken wannan bidiyo ku kalla a daidai wannan lokaci. Amma don Allah da na baka mu kai ga sako muku cikakken wannan bidiyo, muna buƙatar idan wannan shine farkon zuwan ku, waɗanda ba su dangwala mana subscribing ba, ku daure ku dangwala mana subscribing kamar haka, gami da ƙararrawar sanarwa, domin ku hakan shine ke ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabbin bidiyo a wannan ce mai albarka mai suna Fuskar Arewa. Bayan kun kallaci wannan bidiyo, ku daure ku share ɗinsu da 'yan uwa da abokan arziki su amfana. Daga bisani kuma sai ku mana comment a sashen mana comment. Ga dai cikakken wannan bidiyo ku kalla.
Jihar Katsina ta kama waɗannan matasa da kuke gani. Akwai Muhammad Aliyu ɗan shekara 25, da Buhari Umar ɗan shekara 19, da Anas Ɗahiru ɗan shekara 20, da Sama'ila Musa ɗan shekara 20. Dukansu suna zaune a ƙauyen Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. An kama su da laifin haɗa baki da haurawa gidan wani bawan Allah da yin ta'addanci da kisan kai da fashi da makami. Sun shiga gidan wani bawan Allah da ake ce masa Babangida Muhammad, a duk a wannan ƙauye nasu na Ɗan Tudu da ke ƙaramar hukumar Jibiya. Sun faro masa da iyalansa, inda suka kashe a mutum biyu daga cikin iyalansa, da mahaifiyarsa Sa'adatu Muhammad 'yar shekara 70, da yarinya ɗiyarsa 'yar shekara 15, Aishatu Babangida. Sannan suka raunata 'ya'yansa, da Muhammad Babangida ɗan shekara 11, Fatima Babangida 'yar shekara 6, Umar Babangida ɗan shekara 7, da Abubakar Babangida ɗan shekara 4. Suna nan ga su a hannunmu, kuma za su yi muku bayani. Ya sunanka?
Anas Dahiru.
Buɗe baki. Ya sunanka?
Anas Dahiru.
Shekara ka nawa?
20.
20. A ina kake da zama?
Tukari can Ɗan Tudu, Jibiya.
Ɗan Tudu. To me ya faru? Gaya mana.
Sun tadda ni wajen maulidi, sai muka dawo daga wajen maulidi, mun zanna nan kusa da gida. Shi Muhammadu babban ya ce gaskiya shi kuɗi yake so. Ga kuma dama kusa da gidan da nake yin aiki ne. Ga gida nan katan akwai icce ƙofa gida. Amma da niyyar sata dai da aka shiga. Shi Muhammad yana shiga, tsohuwa ta taso dai da ihu ne za ta yi barayi. Shi ne ya buge ta sada za mu shiga.
Da me ya buge ta?
Da taɓarya.
Ita ce waccan?
Eh.
Aha, sai aka
Sai muka bi shi. Ya ce gaskiya ga tona mu asiri za ta yi, ya gama da ita. Su kuma yara suna cikin ɗaki. Sai muka shiga. Ni na shaƙe Aisha har na aza mata wani.
Ita wannan da ta mutu?
Eh.
Kai ka shaƙe ta?
Eh.
Da me ka shaƙe ta?
Da hannu. Sai Sama'ila ya miƙo min ƙarhen na aza mata.
Wani ƙarfe?
Kuma ga shi can.
Wancan ƙarfen tirela?
Eh, A'a, na gidan ne.
Da Shi kuka shiga gidan? Na gidan ne?
Eh.
Sai ka dankara mata shi?
Eh.
A kai?
A'a, ga wuya. Shi kuma Sama'ila shine ya bubbuga musu wannan ƙarfe ga wuya.
Waɗannan yaran ƙanana?
Eh.
To me kuka ɗauka a gidan?
An ɗauki turame, sai wani Eh, sai asusu haka.
Turame na atamfa?
Kulle yake.
To ai ga ba kawo turaman nan ba, ina suke?
Ba a gane su ba.
Waye ya bata?
Da muka tahi can kusa da gidan Muhammadu wannan babban. Mun kusa zuwa can kusa da gidan ya, sai aka samu haka wani wuri ne mai ciyawa dogaye bayan wani gida. Ya ce, "Anas, ka yi wani bako zai yi turi wajenka, ya zo yana can ma yana bacci." Na ce mai to, wayan ma ba ta da caji. Ya ce to, abinda za a aza kayan nan sai da sahe zan zo in ɗoka, saboda kab bakon in ya gani dole sai ya tambayi ko mene ne. Da aka aza kayan, ya ce zai zo ya ɗoka, sai muka shiga gida. Sai wansa yake ya wannan bawan Allah na tashi, ya ce, "Anas, jiya ina ka zo?" Bai san dawowar mu ba dama. "Ina ka ji jiya na zo in yi turi wajen ka?" Sai na ce, sai shi wanga Muhammad ya ce daga bai kwana nan gida ba. Na ce eh, na je wajen maulidi, ya aka yi tamsiliya. Shine ya ce ba kwana ba. Sai na ce mai i, ba nan na kwana ba. Shikenan muka tashi rana Alhamis ne da amma sahiki. Mun tashi sai muka hito baki ɗaya hada bakon. Da muka hito baki ɗaya hada bakon, mun taho inda za mu rabu. Sai ya tsaya. Da ya tsaya, wasu bidiyoyi dai suka yi da shiga. Daga nan sai muka taho. Shi Sama'ila ya tai kasuwa, sai Buhari ya muka taho nan wajen rasuwa. Ya ce zai je wajen Eh.
Wajen inda kuka yi kisan? Kuka je wurin?
Eh. Ya ce shi zai je wajen uban gidan ya inda yake tsaron kunu Buhari. Sai na ce to, ina nan za a yi sallar gawa, sai ɗan sanda abin nan suka zo suka te da ni tsaka tsami. Ba nan na kwana gidan.
To ya aka gane ka?
Akwai yaron da ya gani gidan, ni na bari a wasu ba wanda ake
Wani yaro daga ciki ya gane ka?
Eh, shi ya gane ni dama.
To alhamdulillah, mun gode.
Tun da sannan suka taho da ni na kwana nan police station. Su kuma su uku sa kwana ran nan gidan, ban sani ba an ɗauko kayan ba a ɗauko ba, ban sani ba.
Kaya dai suna wurin su. To mun gode, ku je ku zauna.
To kamar dai da kuka kalla a cikin wannan bidiyo, kun dai ga irin ta'asa da kuma aika-aika da wato waɗannan 'yan ta'adda wanda sun kasance matasa ne masu ƙarancin shekaru suka aikata. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina SP Gambo Isa su ne suka samu nasarar cafke waɗannan matasa, wanda a yanzu kuma za a yanke musu hukunci daidai da doka ta tanada. Dama kamar yadda Hausawa suka faɗa, idan ka biyo son zuciyarka to a ƙarshe za ka kwana a dokin da na sani. Kamar yadda a yanzu aka kama su suna cikin nadama, kuma za a yanke musu hukunci kamar da doka ta tanada. Wannan shine iya abin da muka sani. Ku ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaran mu da ɗumi su da zarar mu dora. Mun gode da sauraron shirin mu, ku huta lafiya. To kamar dai yadda al'umma kuka kalla a cikin wannan bidiyo, wannan shine bidiyon gagarumar nasarar da rundunar 'yan sandan jihar Katsina ƙarƙashin wato rundunar wato tawagar ɗan sanda DSP Gambo Isa suka samu akan 'yan ta'addan da ke damun al'umma arewacin Najeriya. Sannan na tabbatar da cewa mai sauraro, kun daure kun kallaci wannan bidiyo har ƙarshe, sannan kun ji irin ta'addanci da kuma rashin mutunci da ƙalubale da kuma sace al'umma da samu su kuɗaɗen fansa da irin ta'addancin da waɗannan 'yan bindiga suke yi a daidai wani lokaci, wanda kawo yanzu kowa ya sani cewa rundunar sojojin Najeriya ta na sama da na ƙasa Da kuma wato hukumar 'yan sanda suna iya bakin ƙoƙarin su wajen ganin sun fatattaki 'yan bindigan da ke damun al'umma arewacin Najeriya, musamman arewa maso tsakiya da arewa maso gabaci da arewa maso yammaci, inda anan ne rundunar 'yan bindiga suka kafa sansani suke sace al'umma suna sa musu kuɗaɗen fansa, musamman yankin Katsina da Zamfara da Sokoto da jihar Neja da ma jihar Kaduna da kuma jihar Maiduguri, inda kawo yanzu dai waɗannan 'yan bindiga da aka kama za a yanke musu hukunci daidai da doka ta tanada. Wannan shine iya abin da muka sani. Ku ku ci gaba da bibiyar mu domin samun zafafan labaranmu da ɗumi sa da zarar mun ɗora. Mun gode da sauraron shirin mu, ko huta lafiya.
Turka shi. To jama'a, kun ji bayani daga bakin wannan shahararren ɗan jarida wanda muke kira Shakson. Kun ji yadda 'yan ta'adda suke ta'addancin su a ƙasar mu Najeriya. Muna fata Allah ya kawo mana zaman lafiya a wannan ƙasa mu mai albarka. Kada ku manta kuna sauraron wannan daga DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai. Ku danna mana subscribe, ku danna mana alaman.